Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, na yi muku lale marhaban a daidai wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu na yau. Ƙungiyar kare hakkin musulmi ta MURIC ta caccaki ƙungiyar Yarbawa ta Afenifere akan kwatanta hijirar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam da mai rajin kafa ƙasar Oduduwa Sunday Igboho. Jam'iyyar PDP ta caccaki shugaba Buhari kan tafiyar da ya zuwa London wajen taron ilimi na duniya kan harkokin haɗakar kuɗi da ilimi na GPE. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta baiwa mataimakin gwamnan jihar Barista Aliyu Gusau wa'adin awanni 48 ya bayyana a gabanta. A labarin ƙetare kuwa, Watara da Gbagbo sun gana a karan farko cikin shekaru 10. Sai a labarin wasanni, inda 'yar wasan guje-guje da tsalle-tsalle Simone Biles ta bayyana cewa za ta mayar da hankali kan kiwon lafiyarta. To kuma kanin labaran namu kenan a yau, ga cikakkunsu, mai karantawa Suleiman Hassan. Ƙungiyar kare hakkin musulmi ta MURIC a taƙaice a turance ta caccaki shugaban wato ƙungiyar Yarbawa ta Afenifere kan kwatanta hijirar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam da na mai rajin kafa ƙasar Oduduwa Sunday Igboho. A ranar Litinin ne dai Afenifere ta ce babu haifi kan guduwar da ɗan taratsin yayi wato Sunday Igboho, saboda manzanni ma sun gudu daga garuruwansu a lokacin da suka fuskanci matsin lamba. A jawabin da daraktan MURIC Farfesa Ishaq Akintola ya saki ranar Talata, ya ce abin da ya haifar da hijirar manzannin Allah ya sha bamban da na Igboho, yana mai cewa wannan rainin hankali ne da ya wuce gona da iri. Ya ƙara da cewa Afenifere ta nuna wa duniya cewa ita 'yar gargajiya ce, kuma wannan yunƙuri ne na tayar da tarzoma. Daraktan na MURIC ya ƙara da cewa dukkanin musulmai masu goyon bayan kafa ƙasar Yarbawa za su janye daga hakan, domin kuwa a cewar shi hakan wajibi ne. Babbar jam'iyyar adawa a Najeriya wato PDP ta caccaki shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan tafiya da ya yi zuwa birnin London wajen taron ilimi na duniya kan harkokin haɗakar kuɗi na ilimi wato GPE a turanci a taƙaice na shekarar 2021 zuwa 2025. Jam'iyyar PDP ta ce abu ne a bayyane yadda shugaban ƙasa ya kwashi dukiyar ƙasa wajen yin tafiyar bayan kuma an shirya gudanar da ita a kafar yanar gizo ne. Jam'iyyar PDP a cikin sanarwa da ta fitar ta bakin sakataren watsa labaranta na ƙasa Kola Ologbondiyan ta kuma ƙara da sukar shugaba Buhari wajen ƙoƙarin ɓoye batun ganawar shi da likitocin shi ƙarƙashin batun zuwa taron domin ɓoye gazawarsa wajen cika alkawarin yaƙin neman zaɓen shekarar 2015 na soke batun zuwa dubar kiwon lafiya har aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa. To amma mai magana da yawun shugaban ƙasa Muhammadu Buhari Femi Adesina ya bayyana dalilin da ya sa mai gidan nashi zuwa ƙasar Birtaniya neman kiwon lafiya tun da ya hau kan mulki. Da yake hira a shirin Politics Today na wata tashar talabijin, Adeshina ya ce shugaba Buhari ya saba da zuwa Birtaniya tun shekaru 40 da suka gabata, kuma akwai buƙatar ya ci gaba da hakan. To a ɓangaren shari'a kuwa, aƙalla lauyoyi 11 ne ke ƙoƙarin ganin sun samu karɓar belin Sunday Adeyemo, wadda aka fi sani da Sunday Igboho, ɗan taratsin nan mai ƙoƙarin kafa ƙasar Yarbawa, wanda aka mayar da shi sabon wurin tsare masu laifi a Kwatanan jamhuriyar Benin. Bayan sauraron shari'ar a ranar Litinin, lauyoyin Igboho sun ce shari'ar ta ɗauki sabon sarƙaƙiya domin kuwa an shigar da sabbin ƙorafe-ƙorafe a kansa. Babban lauyansa Ibrahim Salami ya lissafo ƙararrakin da ake tuhumarsa a kai, kamar ƙoƙarin yin hijira ba bisa ƙa'ida ba, ƙoƙarin tayar da tarzoma tsakanin fararen hula da sauransu. Salami ya ce Igboho ya matuƙar jin zafi lokacin da mai shari'a ya bayar da umarnin mayar da shi ɗakin ajiya bayan ɗage sauraron ƙarar. Ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba za a saka sabon lokacin zaman sauraron shari'ar bayan lauyoyin sun gabatar da buƙatar ba da belinsa. Yana mai cewa za ta iya yiwuwa shari'ar Igboho ta dawo ɗanya da sabbin tuhume-tuhume.
Majalisar Dokoki a jihar Zamfara ta baiwa mataimakin gwamnan jihar Barista Aliyu Gusau wa'adin awanni 48 ya bayyana a gabanta domin kare kanshi akan zargin da ake yi na rashin ɗa'a a kansa. Zai bayyana a gaban majalisar ne sakamakon gangamin taron siyasa da ya yi a ranar 10 ga watan Yulin nan, a daidai lokacin da ake fama da harin 'yan ta'adda a yankunan Muradin. Wannan na zuwa ne ƙasa da wata guda bayan mataimakin gwamnan jihar ya ƙi komawa jam'iyyar APC tare da gwamna Matawalle, wanda ya sauya sheƙa daga PDP a ranar 29 ga watan Yuni. Biyo bayan ƙin sauya sheƙar tasa zuwa APC, gwamna Matawalle ya yi gargaɗin cewa ba zai ɗauki halin rashin ɗa'a daga ɓangaren mataimakin nasa ba. Babbar kotun tarayya da ke Abuja a ranar 19 ga watan Yuli ta dakatar da majalisar jihar Zamfara da babban alkalin jihar daga ƙoƙarin tsige shi. Batun ƙara wa'adin na ranar Talata kuwa yana zuwa ne biyo bayan batun da mataimakin shugaban majalisar Nasiru Bello Bungudu ya tayar ta neman a fito, wato ya fito ya yi bayani kan dalilin gangamin siyasar da ya haɗa a daidai lokacin da ake ƙara fama da batutuwan kashe-kashe a jihar. Waɗanda suka yi garkuwa da sanannen basaraken nan na masarautar Jabcob Hamget Maude da ke ƙaramar hukumar Jaba ta jihar Kaduna sun buƙaci a basu kuɗin fansa na naira miliyan 100 kafin su sake shi. Wata majiya ta ce masu garkuwa da mutanen sun buƙaci waɗannan maƙudan kuɗaɗe ne a ranar Talata yayin da suke magana da iyalan basaraken ta wayar tarho. Basaraken, wadda ake tunanin yana cikin shugabannin gargajiya mafi daɗewa akan kujerar mulki a arewacin Najeriya, an yi garkuwa da shi ne a ranar Litinin da misalin ƙarfe 2 na rana a lokacin da yake aiki a gonarsa da ke Gitata a jihar Nasarawa. An ce yankin na da kan iyaka ne tsakanin jihohin Kaduna da Nasarawa. An kuma rawaito cewa basaraken mai shekaru 83 ya je gonar tashi ne da direba da kuma mai tsaron lafiyarsa, amma masu garkuwa da mutanen suka sace shi suka ƙyale direban da mai tsaron nashi. Lauya na musamman ga shugaban ƙungiyar masu fafutukar kafa ƙasar Biafra, wato IPOB a turanci a taƙaice, Nnamdi Kanu, Aloy Ejimakor, ya bayyana cewa abokan aikinsa da ke Birtaniya na ƙoƙarin tattaunawa da gwamnatin ƙasar kan batun shari'ar. Lauyan, lokacin da yake zantawa da manema labarai a ranar Talata, ya ce hukumar DSS har yanzu ta ƙi barin shugaban IPOB ɗin ya rattaba hannu kan wasu takardu da za su ba shi damar samun kariya. Nnamdi Kanu, wadda ake tuhuma kan laifukan cin amanar ƙasa, zai bayyana ne a gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja a ranar Litinin, amma hakan bai samu ba kasancewa wato rashin kawo shi da DSS ta yi. A ɗaya ɓangaren kuwa, 'yan kasuwar kayayyakin gini da katako da ke kasuwar Orlu a jihar Imo da yawancinsu suka ƙi buɗe shaguna saboda nuna goyon baya da girmamawa ga shugaban IPOB ɗin a ranar Litinin domin sauraron shari'ar a ranar. Soji sun hana su buɗe shagunan a ranar Talata lokacin da sojojin ke ci gaba da aikinsu na bincike a bakin kasuwannin. 'Yan kasuwar da suka fito da misalin ƙarfe 7 na safiya sun tarar da ƙofar shiga kasuwar a garkame da kwaɗo. Shugaban 'yan kasuwar kayayyakin ginin Emmanuel Igbebulum ya tabbatar da lamarin, amma mai magana da yawun rundunar soji ta 34 na rundunar da ke Obinze a birnin Owerri, Captain Babatunde Zubairu, ya ce ba shi da masaniya akan lamarin. To a labarin ƙetare kuwa, a karon farko bayan shekaru 10 shugaban Ivory Coast Alassane Ouattara ya gana da tsohon shugaban ƙasar Laurent Gbagbo a birnin Abidjan. Wannan ganawa ita ce ta farko tun bayan ƙazamin tarzoma da ya ɓarke tsakanin shekara ta 2010 zuwa 2011. A lokacin da yake karɓar baƙoncin tsohon shugaban ƙasar Laurent Gbagbo a fadar gwamnati da ke cibiyar kasuwancin ƙasar wato Abidjan, Shugaba Ouattara ya bayyana farin cikinsa da ziyarar. Musabbabin tarzomar da aka yi a Ivory Coast dai shine kin amincewa da shan kaye bayan zaɓen da aka gudanar wadda ya yi sanadiyar mutuwar mutane akalla 3,000. Bayan da aka tilasta masa barin shugabanci, Gbagbo ya tasa ƙeyarsa zuwa kotun ƙasa da ƙasa ta ICC da ke Hague, inda aka zarge shi da hannu wajen kisan mutane. Yanzu haka dai ya rage ga masu lura da harkokin ƙasar su ga cewa rikicin ƙasar ya zama tarihi. To a ɓangaren wasanni kuwa, 'yar wasan guje-guje da tsalle-tsalle da ta lashe zinare hausa huɗu a wasannin Olympic wato Simone Biles ta Amurka ta bayyana cewa za ta mayar da hankalinta kan kiwon lafiyar kwakwalwarta bayan ta fice daga gasar Olympic ta Tokyo 2020. Ana tsaka da wasan na Olympic ne dai Biles ta ce ta janye kafin a kammala Lamarin da ya baiwa 'yan ƙwallo mamaki. Matashiyar 'yan wasa mai shekaru 24 ta samu sakamako mafi karanci a tarihinta na wasannin Olympics ɓangaren lankwashe-lankwashe, inda ta samu 13.76. Ita ce 'yar wasan guje-guje da tsalle-tsalle ta Amurka da ta fi yawan lambobin yabo a wannan ɓangare, sannan tana cikin 'yan wasa da hankula suka fi karkata a kansu a gasar Tokyo 2020 da ke gudana yanzu haka a ƙasar Japan. A wani labarin kuma, an yi waje da shahararriyar 'yar wasan ƙwallon tennis lamba ɗaya a duniya ɓangaren mata, wato Naomi Osaka ta Japan, a gasar wasanni ta Olympics. Osaka ta sha kashi ne a gida a hannun 'yar wasan tennis ta ƙasar Czech Marketa Vondrousova. Osaka mai shekaru 23 dai tana cikin 'yan wasan da suka tallata wannan gasa ta Tokyo 2020, har ma ta samu karramawar kunna wutar gasar a bikin buɗe ta a makon da ya gabata. To da wannan labari na tabbatar da kiwon lafiyar 'yar wasa ne kuma muka kawo ƙarshen rahotannin da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Rabiu Abdullahi da ya tace, ni Suleiman Hassan da na karanto muku nake cewa a ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook da Instagram da YouTube da sauransu, duka at Unity TV, kuma ku ci gaba da jin daɗinku da shirye-shiryenmu daga nan tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.